Alhaji Umaru Musa Yar'adua shine shugaban ƙasar Najeriya na farar hula na farko da ya karɓi mulki daga hannun farar hula. Ya yi gwamnan jihar Katsina tsawon shekaru 8, sannan ya riƙe shugabancin Najeriya tsawon shekaru 3. Ya yi tsantseni da dukiyar al'umma, ya yafe wa 'yan ta'addan Niger Delta, kuma ya ɗauki matakan mayar da Najeriya ɗaya daga cikin ƙasashe 20 da suka fi arziki a duniya. Sai dai ya sha fama da rashin lafiya, wacce ta tilasta masa tafiya jinya ƙasashen waje. Bayan shekara 3 yana mulkin Najeriya, ya rasu a fadar Aso Rock sanadiyar cutar da ta addabe shi. Amma har yanzu ana yabansa kan matakan da ya fara ɗauka na tafiyar da mulkinsa. Wannan dai shine na 12 cikin jerin tarihin shugabannin ƙasar Najeriya da muke kawo muku daga nan tashar YouTube ta Aminiya Trust. Kuna iya duba bidiyoyin da muka sa a baya domin kallon tarihin shugabannin da suka rigayi 'Yar'adua mulkin Najeriya. Domin ci gaba da samun bidiyoyinmu a duk lokacin da muka saka, sai ku danna subscribe da kuma alamar ƙararrawar da ke ƙasa. An haifi Umaru Musa Yar'adua ranar 16 ga Agustan 1951 a Katsina, babban birnin jihar Katsina a yanzu. Mahaifinsa Alhaji Musa Bafulatani ne da ke riƙe da sarautar Matawallen Katsina, kuma ya yi ministan Legas a jamhuriya ta farko. Mahaifiyarsa Hajiya Dada ita ma Bafulatana ce. Ya fara karatun boko a makarantar firamare ta Rafukka a 1958, sannan ya koma makarantar firamare ta kwana da ke Dutsen Ma a 1962. Daga 1965 zuwa 1969 ya je kwalejin gwamnati da ke Keffi, kuma ya kammala karatun sakandare a kwalejin Barewa da ke Zaria a shekarar 1971. Daga nan ya shiga Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, inda ya sami digiri a fannin koyar da kimiyyar chemistry a 1975. Bayan da ya bautar ƙasa a kwalejin Holy Child da ke Lagos, ya sake koma ABU, ya yi digiri na biyu a shekarar 1978. Malam Umaru Musa Yar'adua ya yi aikin koyarwa a makarantun gaba da sakandare daban-daban daga 1978 zuwa 1983. Daga nan ya ajiye koyarwa, ya shiga aiki a kamfanonin kasuwanci mallakar yayansa Manjo Janar Shehu Musa Yar'adua mai ritaya, wanda ya mataimakin shugaban ƙasa zamanin mulkin Janar Olusegun Obasanjo. Kamfanonin sun hada da Sambo Farms da ke Huntuwa, Habib Nigeria Bank, Lodigiani Nigeria Limited, Hamada Holdings, Madara Limited da ke Vom kusa da Jos, sai kuma Nation House Press Limited Kaduna. Haka kuma ya zama ɗan majalisar daraktocin hukumomin gwamnati da suka hada da kamfanin samar da kayan amfanin gona na Katsina da kamfanin zuba jari da hada-hada filaye na jihar Katsina. A zamanin jamhuriya ta biyu daga 1979 zuwa 1983, Alhaji Umaru Musa Yar'adua ya shiga jam'iyyar masu rajin kawo sauyi ta PRP, duk da yake mahaifinsa yana riƙe da mukamin mataimakin shugaba na ƙasa na jam'iyyar NPN mai mulkin Najeriya. A jamhuriya ta uku kuwa yana cikin waɗanda suka kafa jam'iyyar PF ƙarƙashin jagorancin yayansa Janar Shehu Yar'adua. Sauran NPF sun haɗa da Atiku Abubakar, Baba Gana Kingibe, Bola Tinubu, Sabo Bakin Zuwo, Wada Abubakar, Abdullahi Aliyu Sumaila, Abubakar Koko da Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan jam'iyya na cikin waɗanda suka narke suka shiga jam'iyyar SDP wacce gwamnati ta kafa. A shekarar 1991 ya yi takarar gwamnan jihar Katsina ƙarƙashin tutar jam'iyyar SDP, amma bai nasara ba. Bayan da Janar Sani Abacha ya rushe jam'iyyun SDP da NRC, yana cikin waɗanda suka kafa ƙungiyar PDM wacce ta haɗe da G34 suka kafa jam'iyyar PDP. A wannan jam'iyyar ce ya yi takarar gwamnan jihar Katsina, kuma ya nasarar ɗarewa kan wannan kujera a shekarar 1999. Alhaji Umaru Musa Yar'adua ya mulki jihar Katsina tsawon shekaru 8 daga 1999 zuwa 2007. Shi ne gwamnan farko a tarihin Najeriya da ya bayyana dukiyar da ya mallaka a bainar jama'a. Ya kuma nuna tsantseni a mulkinsa, inda ya biya bashin da ake bin jihar, kuma ya bar fiye da dala Amurka miliyan 50 a lalitar gwamnati. Ta fannin ayyuka kuwa, Yar'adua ya fi mayar da hankali kan ilimi da kiwon lafiya. Ya samar da makarantu da asibitoci a ƙauyuka da biranen da ke faɗin jihar Katsina.
Sannan ya yi rawar gani wurin samar da titunan mota, inda har ake cewa babu wani wuri da ke buƙatar hanya da Umar 'Yar'aduwa bai keta ba. A shekarar 2006, shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya sha kayi a shirinsa na sauya tsarin mulki domin zarcewa a karo na uku. Saboda haka ya zaɓo gwamna 'Yar'aduwa ya zama halifansa matsayin shugaban ƙasar Najeriya. Ana ganin Obasanjo ya zaɓo shi ne saboda kasancewarsa kamar ƙane yake a wurinsa, domin ko yayansa Shehu 'Yar'aduwa shine mataimakin Obasanjo zamanin mulkin soji. Na biyu kuma, Umaru baya cikin gwamnonin da suka taɓa nuna sha'awar tsayawa takarar shugaban ƙasa, abin da ke nuna zai fi sauƙin juyawa idan ya hau mulki. Da haka Obasanjo shi ya ruwa ya tsaki ya tabbatar da nasarar Umar 'Yar'aduwa a zaɓen fidda gwani na PDP da kuma zaɓen shugaban ƙasa na watan Afrilun 2007, ya yi zarra da kaso fiye da 70 cikin 100. Sai dai masu sa ido sun koka game da irin magudin da Obasanjo ya tafka don da ga 'Yar'aduwa ya samu nasara. A ranar 29 ga Mayun 2007 aka rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasar Najeriya na 13. A ranar ne kuma ya kafa tarihi a matsayin shugaban farar hula na farko a tarihin Najeriya da ya karɓi mulki daga gwamnatin farar hula. Shugaban ƙasa Umar 'Yar'aduwa ya hau kujerar mulki da manufofi guda bakwai da ya ce za su mai da Najeriya ɗaya daga cikin ƙasashe 20 masu ƙarfin arziki na duniya kafin shekarar 2020. Manufofin sun haɗa da samar da wutar lantarki da kayayyakin more rayuwa, wadatar da ƙasa da abinci, farfaɗo da tattalin arziki, inganta harkokin sufuri, yi wa dokokin mallakar filaye garan bawul, samar da tsaro da kuma haɓaka ɓangaren ilimi. Ya kuma ɗauki matakan inganta harkokin zaɓe da magance maguɗi. A ɓangaren tsaro, Umar 'Yar'aduwa ya yi wa tsagerin Neja Delta afuwa, sannan ya horar da su yadda za su dogara da kansu. A zamaninsa ne kuma rikicin Boko Haram ya ɓullo, inda ya yi ƙoƙarin daƙile shi ta hanyar kashe jagoransu Muhammad Yusuf. Amma daga bisani wannan ya haifar da tashin hankalin da har yanzu ake fama da burbushinsa. Sai dai kuma shugaba 'Yar'aduwa ya yi fama da rashin lafiya a lokacin mulkinsa. Tun lokacin da yake yaƙin neman zaɓe ake raɗe-raɗin ya rasu lokacin da ya tafi ganin likitansa a ƙasar Jamus. Har sai da ta kai shugaba Obasanjo ya kira shi a tarho a filin gangamin kamfen, inda ya tambaye shi ta lasifika, "Umaru, wai ka mutu?" Shi kuma ya amsa da cewa, "A'a, ina nan da raina." Bayan rantsar da shi kan mulki, sai da ya watanni 11 da cikakkiyar lafiyarsa kafin jikin ya motsa. A watan Afrilun 2008 aka kwantar da shi a asibitin ƙasa da ke Abuja, kuma har aka sallame shi ba a bayyana cutar da ke damunsa ba. Amma da alama maganin da suka ba shi bai karɓe shi ba, domin kuwa ranar 12 ga Afrilun 2008 sai da aka kori 'yan jarida kafin ya sa hannu a kundin kasafin kuɗi saboda yadda fuskarsa ta sauya sanadiyar ciwon da ya addabe shi. Don haka yana gama sa hannun ya miƙa zuwa ƙasar Jamus domin gana da likitocinsa. Bayan makonni 2 ya dawo Najeriya ya ci gaba da mulki. Amma bayan watanni 4 da dawowarsa sai jikin ya kuma caɓewa. A ranar 20 ga Agustan 2008 ya jagoranci zaman majalisar zartarwa ta ƙasa, amma kafin a kammala ya yi sallama da ministocinsa da sunan zai tafi umara a ƙasa mai tsarki, inda ya bar mataimakinsa Dr. Goodluck Jonathan ya ci gaba da jagorantar zaman. Sai bayan tafiyarsa ne shafin intanet na Sahara Reporters ya fallasa cewa jinya ya tafi ba ibada ba. Sai da shugaba 'Yar'aduwa ya kwana 17 a Saudiya kafin ya dawo Najeriya. Amma dai ya dawo cikin ciwo, domin kuwa sai da ya mako 2 a kwance a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja baya iya fitowa. Bayan nan ne ya fara fita ofis, amma baya iya wuce sa'o'i 5 sai a mayar da shi cikin gida. A ranar 20 ga Yulin 2009, shugaba 'Yar'aduwa ya je ƙasar Togo taron ƙungiyar ECOWAS. Ya fara duba faretin ban girma da soja suke masa sai ya sare, sai da dogaransa ya tairairaye shi ya kai shi wurin da zai zauna. Wannan ta sa ya sake koma asibiti a Saudiya ranar 14 ga Agustan 2009 inda ya jinyar mako guda. Daga nan ya samu sauƙi ya ci gaba da gudanar da ayyukansa. A ranar 23 ga Nuwamban 2009 kuma shugaba 'Yar'aduwa ya koma Saudiya a karo na ƙarshe. A wannan lokacin aka sanar da cewa yana fama da ciwon pericarditis, wato kumburin fatar zuciya. Tun daga nan ba a ƙara ganinsa a bainar jama'a ba. Watanni ukun da ya baya Najeriya ya jawo cece-kuce na siyasa, kasancewar bai miƙa ragaman mulki ga mataimakinsa ba. A ranar 23 ga Disamba aka shigar da ƙara gaban kotun koli inda aka buƙaci ta tilasta masa sauka daga shugabanci saboda rashin lafiyarsa ta ta'azzara. A ranar 30 ga Disamba wa'adin babban mai shari'a na ƙasa ya cika. Kuma mataimakin shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya ce allambir ba shi da hurumin rantsar da shi tunda shugaba Umaru bai miƙa masa mulki a hukumance ba. Don haka sai babban joji mai barin gado mai shari'a Kutigi ne ya rantsar da magajinsa babban joji Katsina Ala. Bayan da wannan yamutsin ya lafa kuma sai batun sa hannu akan ƙwarya-ƙwaryen kasafin kuɗi ya taso. Lokacin da majalisun dokoki na tarayya suka zartar da ƙudurin shugaban ƙasa na Saudiyya rai a hannun Allah. Nan ma dai mataimakinsa Dr. Goodluck Jonathan ya ce ba shi da hurumin da zai sa hannu a kai. Don haka aka ɗauki kundi zuwa Saudiyya. Sai dai wanda ya kai kundin ya ce sam bai faga shugaban ƙasa ba. Cewa aka yi da shi ya ba da kundin a shiga da shi. Daga baya kuma aka fito da shi da sa hannun shugaban ƙasa. Hakan ta sa ƙungiyoyi irin su Save Nigeria ta Pasta Tunde Bakare suka yi ta zanga-zangar neman a mayar da ragaman mulki hannun mataimakin shugaban ƙasa. Sai a ranar 12 ga Janairun 2010 ne shugaba Umaru Musa 'Yar'aduwa ya yi magana da sashen Hausa na BBC inda ya tabbatar da cewa yana fama da ciwo amma yana samun sauƙi. A ranar 22 ga Janairun 2020 kuma kotun koli ta baiwa majalisar zartarwa ta ƙasa wa'adin kwanaki 14 ta fidda matsaya kan ko shugaban ƙasa na cikin hayyacinsa ko kuma cutar ta kai gargarar da ba zai iya aikin ba. A ranar 29 ga Janairun 2010 kuma tsofaffin shugabannin ƙasa Janar Yakubu Gowon, Alhaji Shehu Shagari da Chief Ernest Shonekan suka roƙi 'Yar'aduwa da ya dubi girman Allah ya miƙa mulki ga mataimakinsa. Amma shiru, shugaban ƙasa bai iya tanka musu ba saboda yana can yana fama da kansa. Sai ranar 9 ga Fabrairun 2010 Majalisar Dattawa ta yi amfani da hirar da yi da sashen Hausa na BBC ta miƙa riƙon mulki ga mataimakinsa Dr. Goodluck Jonathan. Nan take Dr. Jonathan ya fara amurwa na hayu har ma ya sauya ministan shari'a mukami zuwa ministan ayyuka na musamman bayan da ya gano cewa yana shirin zuwa kotu ya ƙalubalanci naɗinsa a matsayin muƙaddashin shugaban ƙasa. Makonni biyu bayan naɗa Dr. Goodluck Jonathan a matsayin muƙaddashin shugaba, wato ranar 24 ga Fabrairun 2010, sai aka dawo da 'Yar'aduwa gida Abuja cikin dare, amma bai fito cikin jama'a ba. Haka ya ci gaba da jinya, sai malaman addini kaɗai ake bari su duba shi. A ranar 5 ga watan Mayun 2010 wahalar ta yanki da Allah ya masa cikawa a fadar shugaban ƙasa ta Aso Rock Villa. Washe gari kuma aka yi masa jana'iza a mahaifarsa Katsina. Kuma gwamnatin tarayya ta sanar da zaman makokin mako guda saboda alhinin rasuwarsa. Ya rasu ya bar matarsa Hajiya Turai 'Yar'aduwa da 'ya'yansa bakwai, biyar mata, biyu maza, da mahaifiyarsa Hajiya Dada 'Yar'aduwa. Kuma har yanzu ana tuna shi bisa ayyukan alherin da ya fara, musamman kasancewarsa shugaban ƙasa ɗaya tilo da ya rage farashin man fetur a Najeriya. Wannan tasa ake ganin da ba don rashin lafiya ba, da yankan ƙaunar da mutuwa ta yi masa, da yanzu Najeriya wani zancen ake yi na daban. Domin ci gaba da samun bidiyon kan tarihin shugabannin Najeriya da ma sauran rahotannin da muke kawo muku, sai ku danna subscribe da ƙararrawar da ke ƙasa. Haka kuma za ku iya rubuta mana sunayen mutanen da kuke son mu kawo musu tarihinsu nan gaba a wannan sashen da aka tanada na bayyana ra'ayoyi a ƙasa.